Annabi ya ce mishi, bawan Allah, ka ribaci waɗansu abubuwa biyar kafin biyar su cin maka. Annabi ya ce mishi, ka dage, ka yi amfani da damarka, ka ganimanta, ka mora waɗansu abubuwa biyar kafin waɗansu biyar su cin maka. Hayataka qabla mautik, ka mori rayuwarka kafin ka mutu. Morar rayuwa shine addini. Wallahi man sagir, duk abin da mutum ya yi a duniya in ba addini ba ne, wallahi bai mori rayuwarsa ba. Wallahi bai mori rayuwarsa ba. Ka duba yadda rayuwar take cike da issues. Yaushe za ka fita a wa'annan matsaloli? Wancan kuran, wancan ya kunce a ɗaure, wannan ya kunce a ɗaure, wannan ya kunce a ɗaure, kai ma ka kunto a ɗaure. Haka ne. Tun tasowanka kake cikin gwagwarmaya, yau girma ya shigo kana cikin gwagwarmaya, yaushe za ka gama? Saboda ka duniya ka mata tsiya, ka ma duniya tsiya ka yi addini. Amma in ka ce buga duniya za ka yi, ta maka tsiya. Haba malam, ita da ta ga su Karuna, ta ga su Hamana, ta ga su Namarud, ta ga su Fir'auna. Ka mori duniyar ka, ka tsaya kai addini. Ka mori duniyar ka, ka tsaya kai addini. Ka mori duniya, ka tsaya kai addini. Annabi ya ce mishi hayataka qabla mauti, rayuwarka kafin mutuwa. Sai ya ce mishi shababaka qabla haramik, samartakanka kafin tsufanka. Akwai ababa da yawa da a samartaka da ka yi, idan shekaru suka shigo ba zai yiwu ba. Kullum muna maimaitawa, in ka ga dattawan nan, mutum ya zo ya dan zauna a masallaci, ya dan yi karatunsa, ya dan yi tasbihinsa da sauransu, shi matashi sai dinga ganin kaman baka walawa. Shi bai san wannan dattijan abu inda ya sani a garin nan shi bai sani ba. Duniya ce kawai ta mai da baba haka. Haka ne, duk wannan inda kake shigan duk ya shiga tun kan a haife ka. To duniya ce kawai yau yau yau, sai ka ga wata ran yayi sati guda, wata guda a iya anguwansu. In magariba ta yi, dan fito da taburman sai ya zauna. Kar ka ɗauka duk wani yawace yawacen nan bai sani ba ne. A'a, shababaka qabla haramik, annabi ya ce ginaka ha shababaka qabla haramik, annabi ya ce ginaka qabla faqari, wadatar ka, annabi ya ce kafin rashin ka. Idan Ubangiji ya ma arziki, ya baka dama na dukiya, annabi ya ce ka yi ƙoƙari ka more ta. Annabi ya ce kafin ka rasa ta, kafin ka rasa ta, ka yi ƙoƙari ka more ta. Morar dukiya shine sa ta a hidiman addini da kuma taimakon bayin Allah. Sa ta a hidimar addini da taimaka ma bayin Allah. Idan kuɗi ya ƙare, iya manufar kuɗi shine a gida gida, a sayi mota, baka more kuɗi ba. In dai manufar kuɗi shine kawai a dinga gina gidaje, ana shiga motoci, iya manufar kuɗi kenan, mai kuɗi bai more kuɗi ba. Amma waɗannan suna cikin harka na jinya, a je a musu jinya. Wata har ta mutu ko sujuda ta yi sai ta maka addu'a, ko sujuda ta yi sai ta maka addu'a, ‘ya'yanta sai sun maka addu'a. Wannan bayi da shi, wannan na cikin halin kaza, abu kaza ba zai yiwu ba, duk kasa dukiyarka tana gudana a ciki. To nan ka mori dukiya. Faragaka qabla shughlik, annabi ya ce ka mori lokaci da kake da shi kafin abubuwa su maka yawa. Ka san da dattawa idan suka ga matashi ya ɗan yi tagumi, a ce to kai yaro da kai me ne na wani tagumi, kai sai ka ca to shi babban wani abu nan ina ashe dandan daban ne. Eh, ashe rigimar daban ce. To tun kana zaune lafiya, annabi ya ce ka yi amfani da damar. Kar ka yadda wai ka rasa me da ka yi, wai ka je kana game. A'a, akwai lokacin da game din kyauta in an baka aka ce danna, baka isa ka danna ba. To kafin lokacin ya zo, ka fita harkarsa, ka yi abin da ya dace.
Allah ya saka da alkhairi.
Eh, kafin lokacin ya zo, ka yi ƙoƙari wannan ranar lokacin, kar ka kashe shi a banza, kar ka yadda kashe shi a banza, ka yi abin da zai amfane ka, in ji Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.